Da ƙarshe, kuna sane da yadda halin da ƙasar nan take ciki da wasu mutane suka jefa mu a cikinta. Muna fatan Allah kare mu. An samu wasu bara gurbi marasa kirki cikin kiristocin ƙasar nan, matasan suka yi ta rubutu a Twitter da kafafen yaɗa labarai, musamman da Turanci, suka yi ta yaɗawa da kuma rubuta takardu, suka kai har ƙasar Amerika cewa a arewacin Najeriya ana kashe Kiristoci, ana hana su addininsu, an hana su sakat, an ce zagin Annabi laifi ne, an ce zagin Ƙur'ani laifi ne, an ce zagin Musulunci laifi ne, rayuwar suna cikin barazana, kamar da yadda takardun suke nuna. Da haka sun samu nasara har sun kai ga majalisu guda biyu na ƙasar Amerika, an tattauna akan matsalar, kuma su sun yadda, su can American sun yadda, har ma shugaban ƙasar siyasa baki. BBC sun faɗa, kafafen yaɗa labarai sun faɗa cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan arewacin Najeriya dangane da takurawa 'yan uwansu Kirista da ake, kamar yadda ya faɗa. Wasu abubuwan da ya kamata a ce wani ne yake ba shugaban ƙasan ba gaba ɗaya, to kaga shi da kansa ya fito ya magana. To, in fact, yau ma kamar labarin da suka sake yau na ƙarshe, sun yanke cewa za su kawo sojoji. A yadda muke a Najeriya, bayan faɗace-faɗacen da muka sha na Boko Haram, na bandit, ba mu kuɓuta ba, a ce yanzu Amerika za ta zo da sojojinta don su rama wa wasu abin da ake musu, kuma a arewa kawai. An cuce mu, an zalunce mu, kuma an shiga hakkinmu. Kuma waɗanda suka yi wannan, ko Kiristocin ne, in suna ganin za su ci nasara akan wannan, su da kansu ai ƙasar ba za ta musu daɗi ba. Iyakaci dai abin da za su zo su yi ta kashe mutane. Ba wanda za ku iya hanawa sallah, wanda za ku iya hanawa azumi. Gwamnatin Najeriya gaskiya ta yi ƙoƙari, suna ta disclaiming, suna cewa ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, suna ta tura takardu, foreign affairs suna ta yi, da wasu daga cikin 'yan siyasa suna ta yi. Yanzu abin da ya damu shine yaran mu matasa da ba su ma waye ba, ba su ma san me ake ciki ba, 'yan social media sun fi ƙwarewa a TikTok da kiɗa da rawa da tara gashi da yin abin da za su samu trending. Amma su waɗancan da TikTok ɗin da Facebook ɗin da YouTube ɗin da Twitter ɗin da wacece, da ita suka yi ta amfani suka yaɗa wannan propaganda, suka ɗebo hotunan inda aka yi ta kashe musulmi, sai suka juya suka ce su ake kashewa. Duk inda aka yi faɗa aka kashe musulmi, sai suka juya hotunan, sai suka ce kawai su ake kashewa. To yaranmu kuma sun yi shiru, wani abu daban suke yi, wanda ya kamata a wayar musu da kai 'yan social media mu, tunda yanzu duniya ta zama ta media ne, kuma sai ku yada ku ce ƙarya ne, ku ta ɗauko hotuna ku ce ga wuri kaza an kashe ku, ga wuri kaza an kashe ku, ga wuri kaza an kashe ku. Yanzu dan girman Allah, Kiristan Najeriya a arewa, a ina aka kashe shi? Ina ne arewa? Kirista nawa ne a Sokoto? Mutum nawa aka kashe a Sokoto? Me aka yi? A Katsina guda nawa suke? Nawa aka kashe? A Maiduguri ƙwaya nawa ne? Nawa aka kashe? A Gombe Kirista nawa aka kashe? A Bauchi Kirista nawa aka kashe? A Kaduna Kirista nawa aka kashe? Kaduna makabartar musulmi ne ma, Zangon Kataf da aka yi ta yaƙi aka yi ta kashe. A Kano ga sunan sun fi musulmi ma da yawa kuɗi, suna da ƙatuwar unguwa tasu da komai da komai nasu da komai. Nawa aka kashe? A Jigawa nawa aka kashe? A Yobe nawa aka kashe? Ina ne arewa? A Neja nawa aka kashe? Wai me aka yi a ƙasar? Wani fada ne aka yi? Me aka yi aka kashe Kiristoci? To daman ana ta neman ya za a wargaza ƙasar nan. Malamai sun sha muku bayani ya za su yi su wargaza ƙasar nan. Kuma duk tashin hankalinsu arewa da arzikin da Allah ya baku arewa, kuna da 'yan kasuwa, kuna da addini, kuna da jama'a, kuna da jari, kuna da noma, kuna da ruwa, kuna da arziki, kuna da kaza, kuna da ana ta faɗan sai an wargaza ƙasar nan. To ku yi ta addu'a Allah ya sa ba shine dalilin waɗannan mutane na wargaza wannan shani.
Yanzu in ban da gajeren tunani ba, yanzu kiristan ƙasar ne je tura takarda don a yi masa wannan, to in aka zo aka yi wannan abun shi ya zai? Amerika ta zo da sojoji. Ku duba abin da aka yi a Iraki fa, Saddam Hussein. Ku duba abin da aka yi a Libya, ku duba abin da aka yi a kaza, ku duba abin da aka yi kaza. To wallahi tallahi idan ba a tashi aka miƙe tsaye aka ƙoƙarin kawar da wannan abun ba, in suka fara dukan mutane, to ni dai ban ma san wanne ƙasashe ne muke tare da su za su kawo mana taimako ba. Ban san wani makami muke da shi za mu kare kanmu. Da wannan abin ya faru shikenan, 'yan iskan cikinmu da 'yan fashi cikinmu da sace-sace da ta'addanci da kashe-kashe, kenan ƙasa ta lalace. Waɗannan mutane ba su yi mana adalci ba. Su 'yan kudu lami lafiya, ba su da damuwa, don su ba su ake magana ba, lami lafiya. Mu ne masifar, musamman jihohi guda 12 suka ci. Malamai ya kamata su farka, a yi ta faɗakar da mutane, a yi addu'a, a fara yin addu'a, a fara yin addu'a. Faɗa da yaƙi da irin wannan manya-manyan ƙasashe da suke faɗa da duniya, mu ba za mu iya da su ba sai dai Allah. Kuma Allah ya sa kasu wani abu ya zo ya faru na abin da za a wargaza ƙasar nan a watse kuma ta gudun hijira. Amma kar ku manta, duk masifar da ta taso muna da magani, muna addu'a, kuma Allah yana ba mu nasara. Ku ta karanta Qur'ani kuna addu'a, ku ta salloli kuna addu'a, a makarantunku, a masallatanku a ta addu'a. Yanzu abin da ake ciki kenan. 'Yan siyasanmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu, kuna ina? Gwamnoninmu na arewa, kuna ina? Sarakuna masu rawani, kuna ina? Wannan fa ba matsalar malamin addini a majalisi mutum 30, 40, 50, 100 ya yi magana a sa a social media, wallahi bai isa magance wannan abun ba. Dole fa sai mun zauna a teburi guda mun tattauna mu kuɓutar da ƙasar mu da ɓangaren mu. Yanzu suna ina? Yanzu gwamnoninmu bai kamata su yi mitin da gaggawa ba? Jihohinku ne fa. Sarakunanmu yanzu ba ku da, ba za ku yi taro ku nemi mafita ba? Sauran sanatocinmu 'yan siyasa, shikenan kawai kun tafi Abuja? Kalas? Allah ya saka dan uwa Kawu Sumaila, honorable, shi ya fara tada wannan abun a majalisa kuma ya samu goyon bayan mutum 20. A ciki ya faɗa ya ce muna da wuri 50 a arewa, duk mu aka yi ta kashewa. 50. Muna da wuri 10 wanda aka yi ta sake mana bama-bamai da sunan kuskure. Wai kuskure aka yi, amma duk musulmi ne aka kashe. Su su kawo nasu. Duk wani kiristan Najeriya ya isa ya kawo wuraren da aka yi musu kisan da aka yi wa musulmi. Bala'in Boko Haram kaɗai da ta kashe mu bai ishe mu bala'i ba. Wallahi labarin bai da daɗi, saboda yaƙi bai da daɗi, faɗa bai da daɗi. Ko ƙasashe masu ƙarfi in sun shiga yaƙi malam labarin bai da kyau. To mukan da wa ma za mu yaƙi? Ba za ka yaƙa? Me kake da shi za ka kare kanka? To da ƙarshe idan an nemi su yi sulhu su kasi, to za su kafa dokoki ne masu tsauri akan addinin musulunci. Kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ba mamaki a ce a rinka sai da giya a ko'ina, a bar mata su yi karuwanci a ko'ina. Ba mamaki su ce kar a yi duk a sake cewa zagin annabi laifi ne, duk wanda ya zai zagi annabi ma ya zaga misali. Ba mamaki a ce Ba wani magana zagin musulunci kaza ne, ba wani magana wani kaza kaza. Sai Allah ya san irin dokokin da za su zo su zuba. Kuma dole bori menene aka ce wai? Tunda ba kwa so a yaƙe ku, to ga dokar da za a ba ku. Idan an kafa kuma ya zama doka, shikenan sun samu yanci. Za a zo a yi tararrashin su, a yi ta lallaɓa su yi abin da suka ga dama, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su kaza da sauransu. Yanzu jiyan nan, shekaran jiya ko jiya, wani taro da aka yi, wanda aka yi, ku lura da, ina so ku lura da motsin ƙasar nan. Waga wasu suna taro sun tafi coci ba, sun tafi suna haɗin kai ba, ku lura ba? To ku rubuta ku aji, wani abu ne. Ba ku lura ba? To me yasa sai a wannan lokacin? Daidai lokacin da ake wannan abun. Musulmi malamin addinin musulunci ya je su haɗu da mutanen nan su faɗi abin da suka ga dama. Daga cikin wani abin da wani ya faɗa, cikin wani fasto ya ce ai shi da duk inda ya ga musulmi, shi fa a Kano yake, ce ma kusan a Kano aka haife shi, yana da shekara 50 na ji. Ya ce ai shi da inda duk ya ga musulmi ya ga mai kashe shi. Sai da wannan malamin ya zo yana wa'azi ya gane ashe ga masoyinsa. Yanzu wanda yake a nan Kano, kiristan da yake Kano, yake da kamfani, yake da gida, yake da school, yake da makaranta, mu kai masa 'ya'yanmu, yake da kasuwa, mu je mu siya, suna da kasuwannin da su ne suke da majority a Kano. Sun yanzu ya kamata wannan wanda yake kiristan nan garin ya buɗe baki ya gaya mana wannan bakar magana. Kuma gwamnati bai kamata ta ƙyale shi ba. Duk gatan da aka maka, yau akwai kirista ma mai jin daɗi irin kiristan Kano, mai kwanciyar hankali? Ka ce wai da duk inda ka ga musulmi ka ga mai kace ka, to guda nawa aka kashe muku? Kaga wannan cin fuska ne. Wai da duk, wai sai yanzu ne da ya ga wannan mai wa'azin ya zo, yanzu ya gane cewa ana son sa, yana son sa shi, sauran duk ba sa son sa. Wannan ka ajiye shi barkace bila adadin. So dan Allah muna kira ga 'yan uwa, ni na yi wannan bayani ne saboda ayi addu'a. Ayi addu'a, a roƙi Allah, Allah ya kare. Duk yanda za a fahimtar da gwamnatin Amerika cewa wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ne, a yi, kun fi mu sanin hanyar. Ku nuna musu ba haka ba ne. Kuma ku nuna gwamnatin Amerika ba abin da muke so irin zaman lafiya. Ku nuna musu mu a zaune muke lafiya, ba mu da wata matsala. Mu yanzu matsalar mu a Najeriya matsalar Kirista ne. Mu sace mu da kashe mu da ake da yunwa da take kashe mu shine ya dame mu da talauci. Yanzu muna da wani kes, wani faɗa tsakanin wani Kirista da wani, muna da shi? Ba mu da shi. To ya za a kirkirar mana abin da ba mu da shi kuma a yaƙe mu a kansa? Ajanda ce kawai. To amfanin ku ku samari social media, abin da za ku yi ta yaɗa kenan, kuna disclaiming. Ku ta rubutu. Yanzu za ga sun yi rubutu a Twitter akan wannan abun, sai ka ga comment 100, mutum 100. Wallahi malam Bahaushe dan arewa bai fi mutum uku huɗu ba. Saboda gaba ɗaya rubutun turancin ma dama yaran mu ba sa karantawa. Da turanci suke abin su. Da haka ƴan uwansu turawa da can sai su ta gani tunda da turanci suke. Mu ko rashin mutuncin mu ya kare da Hausa ne a nan, mu zagi wancan, mu ɗauko hoton wannan mu zaga, mu zagi wannan malamin, mu zagi wannan matar, a zagi wannan, ai ta kaza, abinda muka fi yin trending kenan. Amma ga abin da ya cinkare mu na bala'i shikenan. A cikin addinin mu nan an samu jihar da tafi ko ina musulmi da ƙarfin addini da waye, Kano, su ma an zo an shuka mana fitina a tsakanin mu. Ana ta faɗa. A daidai wannan lokacin da ana ƙoƙarin a kawo mana babban hari, kun lura? Babban hari ake nema a kawo mana a ƙasar ko a arewan gaba ɗaya, kuma sun zo sun haɗa mu faɗa da junanmu a lokacin da ya kamata mu haɗu mu zauna mu ga za mu kare wannan bala'i. To yanzu bala'in ya zo, ba ruwansu da wani ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan waye, kowa ma maki shi za su. Ban sani ko kun lura. Faɗan muna ta faɗa da junanmu akan kaza akan kaza, mu kirkiri rikici da babu shi.
Sun gama seta mu, in sun haɗa mu mun tafi can hankalinmu ya bugu muna kaza, sai su kullo mana wani abu kuma, amma kaɗan ne masu tunani da wayewa a cikin haka. Wallahi mu je mu yi addu'a. Kuma 'yan siyasan mu, ku je fa ku yi abin da ya kamata ku yi. Gwamnatin Najeriya ta sani cewa ita ma zaman lafiyanta shine da kwanciyar hankalinta ta yi disclaiming, ta ƙaryata wannan abu, kuma ta fara neman taimakon ƙasashe da za su taimaka mata wajen baki a musu bayani fa wannan maganan ba haka take ba. Kar a kawo mana yaƙin da ba mu shirya masa ba. Kar a zo a yi ta kashe mana mutane haka kawai ba hawa ba sauka, abin da babu shi. A kashe mu, mu kuma a zo a daɗa ƙara kashe mu. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba mu mafita. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.